To akwai wanda suka ce wa abin da ya sa Dr. Ahmed Gumi ya saura yana ta maganganu, yana ta praise Iran, ya ce Iran kaza, Iran kaza, yana ta praising su, yana cewa kai 'ya'yan mutane wurin nan. Wani ya ce mini wai da ya tafi wurin yana gan kamar an bashi wata diya mace mai lafiya sayayya, sun yi mutu'a da shi, ta kwanta ma tsohon nan hankalin shi, shi ya dawo gida ya zo yana ta praise Iran. Akwai wanda ya faɗi min wannan magana. Sheikh Sa'id, menene gaskiyar magana? Kai kana Iraq, kana da kuma connection daga Iran, ka san wannan tafiya, ina ce kana da information abin da yasa aka yi. Yi muna magana kaɗan domin ranar Talata za ka zo ka yi cikakken bayani, amma yanzu cikin minti 10, bismillah, shin ya ja mutane don kai kuma kana murmushi, wai malumman Shi'a da yawan da suke yawan murmushi, wai ga gana murmushi haka nan, to an kwanta mishi da hankalin shi da auren muta kafin ya zo yi bayani, sai ta hankalin shi kwance. To Sheikh, ka kare kanka, bismillah, 10 minutes.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. Mustapha, da farko muna Ubangiji godiya da ya nuna mana wannan lokaci. Da farko dai in fara da murmushi. Ai shi murmushi, Mustapha Art, kamar yadda kowa ya sani, alama ce ta mumin, wato yana cikin siffofin manzon Allah da aka sani koyaushe za a same shi basaman ne. Manzon Allah mai murmushi ne ko da yana cikin bacin rai, baka cika gane bacin ran manzo sallallahu alaihi wa sallam. Da aka yi wa murmushi in an gani a fuskokinmu ko fuskokin malamanmu bai nuni da komai face nuni da siffantuwa da ɗaya daga cikin ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tambayar da kai, Dr. Ahmad Gumi ya je Iran gaskiya ne, kuma ya je ne bisa gayyatar taro na malaman duniya akan hanyoyin da za a bi domin a taimaka wa 'yan uwanmu ahli sunna da suke Palestine. Sanin kowa ne cewa waɗannan bayan Allah Falastinawa mazlumai ne, an jima ana zaluntar su, an ƙwace musu gari, ana karkashe su, ana azabtar da su tsawon shekaru masu yawa. Har aka zo wannan gabar da tsanantarwa, wato cutarwa ta tsananta. Wannan ya haifar da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ƙarƙashin wata ƙungiya ko mu'assasa wadda ke kusanto da addinai mabambanta na duniya baki ɗaya suka yi gayyata, suka ɗauki mutane ɗaiɗaiku daga ɓangarorin mazhabobi da fahimtoci daban-daban a ƙasashen musulmi daban-daban, sunna da shi'a, suka taru domin tattauna matsala ta yaya za a taimaka waɗannan bayan Allah 'yan Palestine. Wannan shine makasudin taron da aka yi a Iran, kuma ba Dr. Ahmad Gumi kura a gayyata ba, an gayyaci mutane daban-daban a duniyoyi daban-daban, hatta daga Saudiya akwai waɗanda suke sun halarci wannan taro. So Dr. Ahmad Gumi cikin ikon Allah yana daga cikin waɗanda daga Najeriya kuma daga ɓangaren 'yan uwa ahli sunna aka gayyace shi domin ya je ya musharaka, ya ba da tashi gudunmuwar, kuma abin da ya kai shi kenan, kuma abin da aka tattauna kenan. Ba a wani abu ne wanda yake da alaka da aƙidar shi'anci ko tallan shi'anci ko yayata shi'anci a duniya ba.